Sirikina, gidan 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 sirikina. Ita alkunya mai yin ta ba zai fada gasuwa. Gidan sirikina, gidan sirikina.
Kai, wallahi girki, a yi girki da wahala yake. Yanzu dafa indomi 14 a safiya ai da wahala wallahi. Safa 14 rana. Bawan Allah nan, bawan Allah nan, Allah ya da ku lafiya.
Kome aka kawo kasa a gaban ka ka tanɗe kwano. Kwana a gidan sirikansa, wannan ba abun kunya ba. Gidan sirikina, gidan sirikina, gidan sirikina, gidan sirikina. Gidan sirikansa ya maishe shi gidan holewa. Aljannar duniya gidan sirikansa gidan jin daɗi. Ya kake haka ne, baba wai me ke damunka? Ya kake haka ne, baba na watsar da mutunci. Ka sha kankan ka sha abarba ka ji ba ka barin su. Wannan abun kunya da me yayi kama ne? Wannan abun kunya da me yayi kama ne?
Lafiya ƙalau. Ba gajiya. Eh, a ka san na riga na ɗauki hutu ai. Na riga na ɗauki hutu, na ma ɗan iya tafiya haka. Eh, amma ba wani daɗewa zan yi ba, zan dawo. A ba wannan matsalar ta gidan sirikina ba, ka gane, yanzu matsala ce da tafi ƙarfin wannan, kishiyar wannan matsala ce. Wallahi matsala ce serious. Wallahi in gaya maka, matsala ce ta cikin gida da iyalina ne. Eh, ba matsala, ku kammala kawai, in na dawo duk wasu rubuce-rubuce da documentary da ya kamata yi zan yi. Ba matsala. Ba matsala, duk abin da za ku yi, ku yi minuting, ku yi rubutu kawai. Ai ba wani daɗewa zan yi ba. Alright, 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 bye bye.
Sai kwam. Yar takwace. Kai, yunwa nake ji, gwanda in yi da sauri da sauri da sauri. Au, ashe wannan na alhamdulillah. Wallahi ta jiya ina daga ɗaya na ci uku wallahi. In na biya cin ɗanyen na ta ƙara sakan min ciki, amma tun da yunwa nake ji. Wallahi na zaci mantuwa suke suka sako wani abu mai shegen daɗi. Wallahi na afa uku sai na rinka gani garara garara. Yunwa ba ta da hankali wallahi. Wallahi ya fito da kanshi.
Wallahi yunwa nake ji. Kana faɗin yawan adadin su. 13, sha kaza. Wallahi, kamar yi kuka, kamar yi kuka wallahi ran da ina buɗe kayan abincin na gansu duk sun yi buhun ya kalli kar. Shinkafa ce mai mugun wahala. Ai inda Indomi. Inda Indomi. Ana abincin yara, wallahi abincin manya ne. Wallahi abincin manya ne. Sai dai in baka zuba da yawa ba, in kai ƙoro shine zaka ga yaro. Amma in ka zuba da yawa. Na'am. Da na yi loma ɗaya da ke. Ta 17 ce wannan ko ta 19 ce ko 20, haka yake. Hayya. Yawwa, yawwa. Ta 20 cif ko bisa da lemo wannan. Hai. Wannan ta da hotel lugu. Sai ta saka min da ciki wallahi. Yawwa. Wai. Ki ki dahu, ki ki dahu wallahi. Wallahi yaran nan suna da amfani wallahi a gidan nan tunda suka tafi. Banda dai in na koma gida wahalhalar da zan sha kwanukan nan kaɗan ce wallahi. Amma banda haka da hayan koma gida wallahi. Sai in koma gida. Kawai na san yadda zan mata wallahi. Wallahi na san yadda zan yi mata.
Haba honey, ya kamata ki tsaya mu yi magana. Kin san fa wannan ba halina ba ne ba. Ki duba ki gani. Tun da fa muka zo gidan nan gabaki ɗaya kin canza mana honey. Eh? Dan Allah ki haƙuri, ki tsaya mu yi magana, ki fahimce ni honey.
Ni kake faɗa mawa ba halinka ba ne? Ai an sha faɗa min halinka, nake kau da kaina. Nake tunanin mijina ba zai aikata haka ba, ashe halinka ne. To gara da aka yi haka, na zo na gane wa idona. Da duk faɗa min da ake yi ban yadda ba, ina tunanin ba halinka ba ne. Ashe kana nan, kana kawo mata, ni ina can gidanka a zaune.
Honey, ina son ki fahimce ni. To tunda abin ya zo da haka, ki haƙuri dan Allah. Mu koma gida. Kin ga dai mun taho mun baro baba a can. Da haka kawai mu koma gida, mu koma gida.
Da Allah rufe min baki. Yanzu kake faɗa min mu koma gida mun baro baba a can? Saboda kaga ina ƙoƙarin tono abin da ka daɗe kana aikatawa? To bana buƙatar mu koma. Za mu ci gaba da zama a gidan nan har sai na kammala binciken da na fara. Sannan ina so in gaya maka magana ta ƙarshe. Zan ɗauki mataki a kanka. Kuma matakin da zan ɗauka, wallahi, wallahi zan ɗauke shi ne don ya zama izina ga duk mazajen da suke aikata hali irin naka. Da fatan ka gane abin da nake nufi. Ba na so ka ci gaba da gaya min maganganun da ba su dace ba. Sannan ina so in gaya maka, zan ɗauki mataki a kanka da masu aikata hali irin naka. Wallahi zan ɗauki mataki a kanka wanda zai zama izina ga dukkan mazajen da suke aikata hali irin naka. Ba mata za ka kawo ba, ka je ka ɗebo tirelan mata ka kawo ka shiga ɗakin ka da su. Don haka kada ka ƙara shiga ɗakina.
Ba na buƙata. Ka ji abin da na faɗa maka.
Honey, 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 honey.
Gidan sirikina, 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 gidan sirikina.
Wai wala. Bismillah. Kai, girki da wahala wallahi. Kai, duk ruwan shi ma ya ƙare sai. A dutse ne a ciki ne. Ikon Allah. A. Ihuhu. Allah sarki. Ahe akwai alawan madara da bota. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Lai, lai, abincin nan. Kai, yarinyar nan addu'o'in da muka yi ba su faɗi a ƙasa banza ba wallahi. Allah ya zaɓa mata miji na gari, miji mai riƙon zumunta da zumunci. Da ya ga tafiyar nan zai yi, ashe duk ya tara damun abubuwan da zan ci. Ka duba ka ga bawan Allah nan, haka na hau can saman benen nan na ringa ibai kayayyakin nan, amma da na sauko ƙasa a ɗakuna ɗakuna duk ɗaki akwai kayan abinci. Allah ya gafarta wa kakarsa, ya gafarta wa kakarsa ba. Da ya da shan giya ne, ni haka zan jarraba. Rahman Rahim. Hai. To, zai ji. Alhamdulillah. Wai, wai Allah. Kai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ya ba mu na kullum kullum. Kai. Ai shi ne ba wai yawan 'ya'yan ba. Allah ya baka wanda za ka mora masu amfani, wanda za su taimake ka, su tallafa wa rayuwarka. A kawai ka duba ka ga, sai ka ga mutum ya zo wa mai ƙaunarka ne, amma wallahi baya ƙaunarka. Alhamdulillah, na yi ƙoƙari wallahi. Yaran nan dai sai dai fatan Allah ya saka muku da alheri. Kai. Saura kaɗan ta rage wallahi. Wannan in ta shiga sai in samu matsala. Amma dai an ce Raguwa albarkacin abinci yana ƙarshe wallahi. Haka dai zan dage. Allah, haka zan dage. Alhamdulillah. Na yi hidima wallahi. Idan ka ƙoshi sosai ka fi wannan. Wallahi ka fi kuzari. Alhamdulillah. Allah ka bamu na kullum kullum. Wannan yarinya. Bai ba wanda ya kai ni wahala a gun ɗaurin auren nan. Aka ce ba za a bashi ba, ashe rabo ne ya kai rabo wallahi. Hai. Wallahi ba zan iya tashi ba sai na huta tukunna. Sai na jira ya ɗan faɗa wallahi. Haka ran nan ko masancan da na cika ya zazzaga ya wuce, ko har yanzu da ragowarsa, amma ko ya wuce ko bai wuce ba, ƙara yi zan yi wallahi. Bari wannan ya ɗan ƙara nuna. Abinci sai ka ce mai tsere.